Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ‘yan uwa da iyaye, barkanmu da sake dawowa wannan shiri. A yau zamanmu na shida, ina tare da babban likitan zuciya, Dr. Nura Ibrahim Maiyadi. A zamanmu na biyar, babban likita ya fayyace mana ta yaya za mu gane kuma mu bambance tsakanin suma, doguwar suma, tsayawar zuciya da kuma mutuwa ita kanta. A wannan zaman, in Allah ya yarda, za mu dasa inda muka tsaya, inda babban likita zai mana bayani ta yaya ake ba da agaji ko kuma taimako na gaggawa ga wanda zukatansu suka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Dr. Nura.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Harun, barka dai.
Barkanka.
Ya sanyi?
Sannunka da zuwa. Akwai sanyi.
Kai!
Zamanmu da ya wuce ka fayyace mana yadda za mu iya bambance tsakanin tsayawar zuciya, mutuwa, suma da kuma doguwar suma. Wanda kuma in Allah ya yarda wannan zama za mu dasa yadda za ka mana bayani idan zuciyar mutum ta tsaya, me ya kamata mu yi wa mutane. Amma kafin mu shiga, ban san in akwai wani abu da za ka iya mana bayani a taƙaice na introduction ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. To, kamar yadda muka yi magana wancan karon, I think ɗan ƙaramin recap, abin da ake nufi da ce zuciyar mutum ta tsaya shine in ya kasance bugawa ko bugun zuciya ko bugawar ta samu matsala da ta tsaya na wani lokaci. Daga marasa lafiya da yawa in hakan ya faru da su, sai a tarar da kamar sun faɗi ko kuma su a ga kamar sun suma ko wani abu makamancin haka nan. To lokacin da wannan abun ya faru, to ake ba da taimakon gaggawa. Ba kowa ba ne yake in ya faɗi yake zuciyar shi ta tsaya. Ba kowa ba ne in aka ga kaman ba a ganin yana motsi ake ganin zuciyar ta tsaya. Abubuwa da yawa suna iya sa a ga mutum ya faɗi. Abin da ake ce ma dai collapse haka.
So a nake ga abin da muke son fayyace, idan mutum mun ga misali mutum ya faɗi ɗin, ta yaya za mu tabbatar zuciyar ce ta tsaya?
To idan misali ana zaune, don wannan taimakon gaggawa ya fi mafi yawa ya fi aiki lokacin da abin ya faru kuna gani. Amma in ana zaune ko ana tsaye ko ana cikin wani yanayi sai aka ga wani ya faɗi haka, ana ganin ya faɗi, to abin da ake ƙoƙari shine a tarbo shi in bai riga ya kai ƙasa ba, ko kuma in ya kai ƙasa a ji a kira sunan shi, a ji wane wane, a ji ya yake. In ya amsa to akwai shi. Yana iya sai a duba wasu matsalolin da suke faruwa da sauransu. Amma in bai amsa ba, to ƙoƙari ake a gani yana numfashi, zuciya tana bugawa, ɗan hatsa yatsa hannu bakin hancinsa haka, aka iya ji in yana numfashi. In yana numfashi, to zuciyar tana aiki. Because in dai baya numfashi, to zuciyar ba ta aiki. Sannan ko kuma in ka ji alamun numfashin akwai matsala, to za ku iya taɓawa, za ku iya saka hannu a wuyansa haka ku ji, saboda akwai babbar jijiya a nan wadda take bugawa, za ku iya ji in yana samun bugawa, ko ma dai wanda aka saba da shi wanda ake ɗan taɓa hannun mutum haka a ji. To ana iya jin bugawar zuciya da sauransu.
Wanda yake nufi da idan ana samun wannan bugun, zuciyar dai tana nan.
ai Yes.
Ko da mutum baya amsawa ko?
Yes. In dai ana ganin wannan bugun natija ne na bugawar zuciya. Ma'ana wannan bugun in zuciya ta buga bugawan da take yi sai ta bugo jini, sai ya biyo cikin jijiyoyin jini, hanyoyin magudanan jini. To wannan bugun da ta yi shine ake ji yana ɗan haka, yana ɗan ana feeling ɗin shi kamar pulse ko ɗan bugawa haka na jijiyoyi. In dai an ji shi, to wannan matsala ko akwai matsala a zuciya, amma dai ba ta tsaya ba, ta tsaya ba, tana aikin da take. Sai a bincike a gani wasu irin abubuwa ne ko wani abu makamancin haka. Kuma daidai irin wannan gaɓar ana iya tarar da mutum haka, ka shigo ɗaki ka tarar da wani yana kwance. To za ka fi ƙoƙari ka jijjiga ji wane wane, in ka ji ka alamun cewa in bai amsa ba da sauransu ba, shi ma za ka yi ƙoƙarin ka yi irin the same thing haka ka gani. To wannan yana ta haka kake iya ganewa cewa wannan zuciyar shi ce ko ba zuciyar shi, saboda akwai abubuwa da yawa da kan iya sa a samu matsala haka da sauransu.
Sosai.
Bayan In an tabbatar da cewa kamar zuciyar ce ba ta bugawa.
An bi wa'innan matakan da ka faɗo.
Zuciyar ba ta bugawa, to lokacin ne sai a yi ƙoƙari a ba zuciyar wata gudunmawa. Abin da yake faruwa shine ita zuciyar haka take kamar wannan kwalban nan. To a ce wannan zuciyar ce haka tana cikin ƙirjin mutum. Ga wannan ƙashi na nan gaba da kuma ƙasusuwa na baya, haka nan zuciyar take. Dama ita zuciyar tana bugawa ne, ta ɗan yi relaxing, ta yi contracting, ma'ana ta ɗan huta ta buga, ta huta ta buga da sauransu. To in ta bugan nan tana matsewa ne domin jini ya fita. To in yanzu zuciyar ta tsaya ne, idan muka zo yanzu abin da za mu yi ƙoƙari shine mu dinga danna zuciyar.
Domin ta kamar muna buga ta.
Kamar muna buga ta. In muka danna haka, sai ya kasance yanzu jinin da za ta buga sai mu danna wanda muka sai ya tura jinin waje. In mun ɗaga sai ya kasance wani jini ya shigo. Sai ya kasance kenan yanzu muna ƙirƙirar bugawar zuciyar ne. Ko da bai zamo yanda zuciyar take bugawa normal daidai ba, amma dai muna ba da wata gudunmuwa da ke iya sa jini yana ci gaba da zagayawa a cikin jikin ɗan adam. A misalce wannan shine yanzu a ƙaddara wannan, bari in aje ɗan al'amarin duniya. A ƙaddara wannan shine ɗan adam. Nan kansa yake. Nan kuma ƙafafunsa suke da cikinsa, nan kuma shine yake, shine nan ƙirjinsa. Sai ya kasance dama kenan, hagu nan inda nake shine ɓangaren hagu, ta nan kuma shine dama.
Dama sosai.
To ita zuciyar ɗan adam a cikin kashi 90 da wani, 99 da wani abu ko wani makamancin haka nan, tana ɓangaren hagu ne. Akwai ‘yan kaɗan da zuciyar take ɓangaren dama.
Ɓangaren hagu.
Saboda haka idan an tabbatar da ko ana ganin alamun cewa zuciyar ce ta tsaya, to abin da ake ƙoƙari a yi shine marasa lafiya yana kwance, in ma ba in yana giccire ne za a juya shi ya kasance yana rigingine a bayansa.
Mutum ya kwanta a bayansa.
Yana bayansa. Sai ya kasance nan ɓangaren nan na hagu, sai mu yi ƙoƙari saka hannunmu haka ko haka, ya danganci yadda kake iyawa, amma da sai kasance daidai wannan ɓangaren na hagu, sai mu dinga kusan wurin inda mamansa yake da ƙasan, da kusan nan wurin kusan da mamansa yake da zuwa cikin ƙirjin kaɗan haka, daidai nan, sai a dinga dannawa, ana dannawa, ana dannawa, ana dannawa. Wannan dannawa da ake yi ana ƙoƙari ba wai da hannu haka ake yi ba, ba wannan nan kake amfani da su ba, kana haka zai kasance kana jin ciwo. Da kafaɗar ka zaka yi shi, hannun zaka tsaye da shi ne. In ka tsaye da hannun sai kana dannawa daga saman kafaɗar ka, nauyin da kake turowa ya fi yawa. Sai ya sa in ka danna zuciyar, abin da zaka danna da zaka fitar na jini daga cikin zuciyar zai kasance yana da yawa. Kuma sai ya kasance yana producing abin da muke cewa effective compression. Sai ya kasance haka.
Ma'ana da ƙarfi ake son a dinga yi.
Kuma da ƙarfi ake so, ma'ana duk in ma akwai ƙarfafa a gida, su ake ba dama. Ba matsala bane idan ana yi in aka ji A ba matsala bane in ana yi sai aka ji wani, in ana yi haka sai aka ji ƙaƙas, ba matsala bane.
Kada su je su ɓalla wa Sai a ci gaba.
A ci gaba kawai, saboda karyewa na ƙashin awaza ba wata matsala bane, ba wani dogon problem bane mafi yawa karyewa na ƙashin awaza. Kuma in dai an iya ceton rayuwar, to gyaran ƙashin awaza in har yana buƙatar gyara, don mafi yawa ma dai ba wani abu ake musu ba, kawai ana bada magani har su, amma in har yana buƙatar wani abu, ba wani mafi yawa ba wani problem bane da sauransu.
Abin da ya fi a yi a bada taimako.
Yawwa, abin da ya fi shine a ƙoƙari a ceci rayuwa. Sannan ana yin wannan abun, domin wasu suna ƙoƙari su ce to bari su bada numfashi, abin da ke da muhimmanci shine jinin. A ya kasance in dai jinin yana zagayawa, in dai jinin yana zagayawa, to that is the key. In dai jinin yana zagayawa is the key. Kuma ana son ya kasance cikin minti 1 ana iya samu a yi ɗan wannan abun 50 zuwa 90.
Ma'ana da sauri sauri kuma da ƙarfi a yake kamata a yi kenan.
Eh, to, A yi ƙoƙari a yi da ɗan sauri kuma da ƙarfi. Zai kasance in ana iya samu a yi haka nan.
In ba zai iya kai haka nan ba dai, kada ya kasa ma yin wannan 40 ɗin. Kada ya kasa kai shi, amma dai you do like that, ana haka nan. Duk inda aka yi haka, usually to saboda waɗanda ke da in masu ambu bag yana da asibiti ne, za ga in an yi 20 sai a ɗan hura ko 30, ya danganci da protocol ɗinku haka, sai a yi, sai a hura da sauransu. Haka ake son a dinga yi.
To kuma idan ana yin haka ɗin, har zuwa yaushe ya kamata a ci gaba da yi?
Mafi yawa gaskiya duk inda aka minti 3 haka, ya kamata a ce wani ya karɓa, wani ya yi.
Saboda ka a samu gajiya.
Saboda kada a samu gajiya. Saboda abin akwai gajiya sosai. In aka ce za ka yi ta yin haka, gaskiya in aka ce za ka yi ta yin haka, Akwai gajiya sosai.
Sai sauran gajiya.
In dai ba to ina ganin wannan ba muhallin shi ba ne, wannan ba muhallin ba ne, amma dai ina ganin ƴan uwa da ya kalla wannan, in aka yi haka, ya kasance hannu ya kasance haka, sai ya kasance haka. In marasa lafiya yana ƙasa ne, a ƙasa gabaki ɗaya za ka yi. In yana kan gado ne ma, baka buƙatar sai ka saukar da shi akan gado, amma dai ya kasance ana haka ɗin, ana yi, ana yi, ana kuma kowa na iyawa, babba na iyawa, yaro na iyawa. Kuma kada a rena abin da za a yi. Wani in aka yi masa wannan na minti 1, yana iya ceton rayuwarsa kuma ya kasance ya dawo garau, lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Saka abu ne wanda yake da kyau a al'umma su fahimce shi, saboda ba kowa ba ne idan ya faɗi yake kasancewa ya mutu ne. Kuma idan an ba da taimakon da gaggawa, kamar yadda muka yi magana kwanakin baya, jinin yana zagayawa, yana rage yiwuwar matsalolin da ke faruwa irin a ƙwaƙwalwa, ƙoda da sauransu. Saboda akwai wanda zai iya samun zuciyar ta tsaya, bai samu ba taimakon gaggawa, sai ba wani lokaci kila ta dawo ko ya samu taimako, ko da za a ankara ƙwaƙwalwar ta samu matsala. Za a daɗe ana shan wahala, ko kila ma ko da zai iya farfaɗowa dai, akwai matsaloli dai, irin matsaloli dai da yawa haka da sauransu. To in mutane suna iya ba da irin wannan taimako na gaggawa haka, mafi yawa gaskiya ana iya dacewa kuma a samu dace sosai wurin numfashi da lafiya ta marasa lafiya.
To shi wannan danna ƙirjin da ake, har zuwa yaushe ya kamata a yi? Har zuwa sai mutum ya farfaɗo da kansa, ko kuma akwai wani ƙayyadadden lokaci da ya kamata a yi?
To matakai ne. A lokacin da ana ankara da wannan ya faru, to na farko ana ganin zuciya ta tsaya, to abin da ya kamata shine wanda ya fahimci wannan ya yi ƙoƙari ya sanar da mutanen kusa cewa fa akwai matsala. Lokacin da yana ba da gudunmuwa, ya yi ƙoƙari ya sanar da mutane, ko kuma kafin ya fara ba da wannan gudunmuwa. Saboda ba a son mutum ɗaya ya kasance shi ne ke yi, saboda zai gaji, kuma yadda muka ce, kuma in ya kasance shi kaɗai ne, to duk wani taimako da ake buƙata a bayar ba za a samu ba. Na biyu, bayan wannan kasancewar mutane sun sani, to sai a kasance wasu suna ba da gudunmuwar, wasu suna shirye-shiryen ya za a kai marasa lafiya asibiti. Za a kira ambulance ne inda ke da ambulance, ambulance za su zo da kayansu da sauransu a ɗauki marasa lafiya, ko kuwa a'a, da motar gida ne za a kai shi asibiti, ko motar haya, ko dai wata mota za a samu a ɗauke shi a je da shi asibiti. Idan ya kasance misali ambulance ne, su ma suna masu ma'aikatan ambulance suna yin wannan ba da taimakon gaggawa din, shikenan, in suka zo su za su karɓa su ci gaba da Za su ci gaba da yi kan hanya, saboda sun kasance kenan an koyar da su akan yadda za su iya sarrafa wannan abubuwan.
Kuma za su ci gaba da yin wannan akan hanya.
Duk da yake wannan abun yana da wahala a wuraren mu, tsakanin da Allah. To, amma in ya kasance wani abin da dai ya fi waƙi'in da ya fi kasancewa a cikin al'umma mu Babu ambulance.
Ba ambulance.
Ko ma in an samu motar, to ya kasance cewa babu wanda za su yi aikin wannan taimakon gaggawa. To ƴan uwan marasa lafiya da ke bashi wannan taimakon, mutum biyu uku suka shiga bayan mota haka, suna ana bayar, ana yi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, ana iya yi a dace har a kai marasa lafiya a asibiti.
Wato yana da muhimmanci a ci gaba da akan hanya kenan.
Yes.
Ba tsayawa za a yi.
Ba tsayawa za a yi ba. Inda lokacin da kawai ake tsayawa shine lokacin da marasa lafiya ya farfado. Farfado yana iya shi ana ganin ya farfado, ko kuma an fahimci cewa rayuwa ta dawo a cikinsa, ko da a ce ko baya magana. Saboda haka usually idan ana yi, dukkan bayan minti 2, minti 3 ana ɗan bincikawa. Duk bayan minti 2, minti 3 ana bincikawa, a ɗan taɓa a ji, ana samun zuciya tana bugawa, ta taɓa ta jin wannan pulse ɗin, radial pulse ɗin haka, ko kuma na nan wuya a ɗan ji.
In an ji tana bugawan, to shikenan. Sai a ɗan goggoge shi, a ɗan kakkamta shi yadda ya dace. Kila in ana ganin kamar kumfa yana zuba a bakin shi, kila to za a iya kira shi gefen shi na hagu haka, sai ya kasance kamar left lateral decubitus position, kamar da muka yi magana kafin mu fara da kai. Ana iya ɗora shi saboda ya kasance yawu da yamu haka da dai abubuwan da ke Bakin shi ke fito a bakinsa ba za su wuce, saboda su ma suna iya kawo wasu matsaloli haka da sauransu.
fitowa.
Wannan dai a gurguje abin da za a bashi kenan, kuma wannan in Allah ya yarda in za a iya masa haka, za a iya samun dace. Now, abin da yake fi da mahimmanci shine mutane su fahimci cewa ana iya yin wannan. Saboda in aka fahimci cewa ana iya wannan gudunmuwar, to kenan ana iya ba marasa lafiya wata gudunmuwa kenan.
Kamar ka taɓa faɗa min a Misira hatta yara ana koya musu ko?
Tabbas. Tabbas. Yana da matuƙar muhimmanci al'umma su kasance suna da wannan fahimta, kuma ya kasance a taru a ba kai da juna gudunmawa. Musamman irin yanayi na rayuwa da yanayoyin da muke ciki, dole ne mu ya kamata mu haɗu mu ba kanmu gudunmawa, al'umma misali. A samu wasu tsare-tsare, ƙila wata mu'assasa ko wasu ƙungiyoyi ko wasu matasa, a dai haɗu a nemi likitoci, sai a dinga koyar da mutane. Ana zuwa makarantu ne, kila secondary school, ana koyar da yara, ana koyar da, ana tara magidanta ana koyar da su, ana koyar da samari, irin waɗannan abubuwa da sauransu. Kamar yadda na taɓa baka labari ko ƙila muka taɓa magana a wani lokaci baya, akwai wani course da muka taɓa yi wanda ya shafi irin wannan lokacin, shekaru da ɗan dama gaskiya, a Masar. A lokacin akan wannan abubuwan haka, wanda yake shugabancin course ɗin yana ba mu labarin cewa sun taɓa koyar da wasu yaran primary, wanda ɗaya daga cikin yaran mahaifinsa ya yi collapsing, ya samu cardiac arrest, kuma yaron ne ya ba shi gudunmawa, kuma Allah ya tseratar da rayuwar mahaifin sanadiyar wannan gudunmawar da ya ba. Saboda haka abu ne wanda za a iya ga yara nan da yawa, duk wanda yake ɗan shekara 8, shekara 9, duk suna iya yin wannan abin da sauransu.
Yana da muhimmanci sosai.
Shekara 8, shekara 9, yana iya ba za su iya yin da ƙarfi sosai ba dai irin ƙila yadda za a yi ba, amma dai in sun iya ɗin za su iya yi, saboda abin da ake so shine a ba da gudunmuwar ya fi a ce ba a bayar ba gabaki ɗaya.
Sosai.
Wannan shine dai gaskiya ɗan takaitaccen bayani abin da ya shafi taimakon gaggawa wanda ɗan uwan marasa lafiya ke iya bayarwa. Wannan yana da saɓani da taimakon gaggawa da likitoci suke iya bayarwa. Don shi wannan wani abu ne daban. Amma dai wanda ɗan uwan marasa lafiya zai iya bayarwa. In Allah ya sa nan gaba muka samu ci gaba ƙasashen mu, kaga za a samu irin AEDs haka, wasu abubuwan da ake makalawa a jikin mara lafiya su ba su ayi shocking da sauransu. Amma dai yanzu dai wannan shine abin da yake muhimmi ya kasance mutane sun fahimta CPR, wannan taimakon gaggawa, kuma wannan dai shine.
Masha Allah, nake ka mana gimshiƙaƙƙen bayani ta yadda za mu tabbatar da zuciyar mutum ta tsaya har zuwa fara taimakon gaggawa ɗin da kuma zuwa asibiti. Nake ga a nan ya kamata mu tsaya. Ban san ko in akwai wani abu da za ka iya ƙara mana akan abin da ka mana bayani ba, doctor.
A gaskiya ina ganin babu wani abu da zan ƙara fiye da cewa ba kowa bane ya mutu ko ba kowa bane ya faɗi yake ya mutu. A yi ƙoƙari a bincika, a tabbatar da in mutuwa ne, kuma in taimako ne a yi ƙoƙari a bada taimako a gani. Bada taimako da gaggawa yana taimako. Generally ne dai ga baki ɗaya abu duk in lokacin da yake da farko in aka bashi gudunmuwa, an fi yiwuwar a samu dace da dacewa a ciki. Zaka ba da taimakon gaggawa da sauri yana da amfani. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kuma ba mu abin da lafiya take buƙata, kuma ya amintar da mu, ya sa mu cika da imani baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Wallahu khair.
Jazakumullahu khairan. To Jama'a, iyaye da 'yan uwa, da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama.
Barakallahu fikum.
Idan akwai wanda yake da wata tambaya ko yake neman ƙarin bayani, ya iya bari a nan comment section, insha Allahu likita zai amsa. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.